Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya ce ba zai ji daɗi ba idan Vladimir Putin ya ci gaba da kaiwa Ukraine hari. Rahotanni daga Mali sun ce an kashe gwamman mutane a kwanakin baya-bayan nan bayan da aka kama su a wata kasuwa. A Najeriya, ƙungiyar ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta NIMET ta sanar da janye yajin aikin da ta fara jiya Laraba. Har ila yau a Najeriya, rundunar sojin sama ta biya diya ga waɗanda ta kai wa hari bisa kuskure a jihar Zamfara a watan Janairun da ya gabata.
Eh, hakikanin gaskiya lalle sojoji bayan sallah ɗin nan sun kira al'umman nan da abin nan ya faru da suwa, inda suka je aka yi zama da suwa. Duk wanda yake da rauni sun ba shi ₦500,000, wanda kuma ya rasa ransa sun ba magadansa ₦1 miliyan.
Akwai kuma labarin wasanni, amma yanzu ga Aisha Sharif Baffa da labaran duniya.
Shugaba Trump na Amurka ya ce yana ganin Vladimir Putin na Rasha zai saurari bukatarsa ta dakatar da hare-haren da yake kaiwa Ukraine. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutum 12 wanda wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai cikin dare a Kiev suka kashe. Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa bai ji daɗin mutuwar mutanen ba. Yana mai cewa ya kamata Vladimir Putin ya dakata haka. A baya shugaban na Amurka yana ɗora alhakin faɗan da ƙasashen biyu ke yi akan Ukraine. Yana mai cewa shugaba Zelensky shine babban wanda bai son a zauna lafiya. A gobe Juma'a ne ake kyautata tsammanin babban jakadansa Steve Witkoff zai sake kai ziyara Moscow. Shaidu a Mali sun ce an harbi gwamman mutane kwanaki bayan an kama su a wata kasuwa wanda sojojin ƙasar da kuma sojojin hayar Rasha suka yi. Waɗanda suka tsira da ransu sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa an zargi mutanen da aka harbe ne da hannu da masu kaifin kishin Islama da ke ƙasar, inda aka kai su wani sansanin sojoji.
One witness said he was interrogated and whipped at a Malian military camp.
Wakilin BBC ya ce wani ganau ya ce sai da aka yi masa tambayoyi sannan aka dake shi a sansanin na sojojin Mali. Ya ce an ɗauki mutane fiye da 60 an kai su wani waje a wajen sansanin inda aka harbe su. Ya ce kuma ya ga gawawwaki kusan 70. Ana dai zargin sojojin Mali da sojojin hayar Rasha da aka da cin zarafi kala-kala a yayin faɗan da ake da masu kafin kishi Islama a ƙasar ta Mali. Zaman tankiya tsakanin India da Pakistan na ƙara zafi bayan kisan da wasu 'yan bindiga suka yi wasu 'yan yawon buɗe idanu 26 a yankin Kashmir na arewacin India. India ta ɗora alhakin kisan da aka yi wa 'yan yawon buɗe idanun, wanda yawancinsu Indiyawa ne, a kan Pakistan, sannan ta bullo da wasu zafafan matakai, ciki har da dakatar da yarjejeniyar amfani da kogunan Indus wanda aka cimma tun a shekarar 1960. Sai dai Pakistan kuma ta ce duk wani yunkuri na takaita kwararar ruwan a kogunan Indus to za ta ɗauki, wato za ta mai da shi a matsayin takalar fada. Prime Minister India Narendra Modi ya lashe takobin neman waɗanda suka kai harin.
I say to the whole world, India will.
Ya ce ina faɗawa duniya baki ɗaya, India za ta nemi waɗannan mutanen sannan ta hukunta duk wani ɗan ta'adda da ma mai goya masa baya. Za mu yi duk mai yiwuwa wajen gano su, ba za mu bari ta'addanci ya sanyaya wa ƙasar mu India a gwiwa ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fadar gwamnatin Amurka ta yi kakkausar suka ga ƙungiyar tarayyar Turai a game da tare da ta sanya wa manyan kamfanonin fasahar ta, wato Meta da kuma Apple. Fadar ta kira tarar a matsayin ƙwace wanda Amurka ba za ta amince da shi ba. Sannan ta kuma buƙaci a dakatar da abin da ta kira makircin kafawa kamfanonin da masu siyan kaya na Amurka ƙahon zuƙa. EU ta ci tarar kamfanin Apple ne domin hana masu ƙirƙiro manhajoji sanar da abokan hulɗa cewa akwai madadi a wajen dandalinta. Sannan kuma an ci tarar Meta ne saboda ba wa mutane damar amfani da shafukan Facebook da Instagram kyauta, su kuma kamfanonin nasu na ba su na bayar da bayanan mutanen da ke amfani da shafukan. Babbar darakta asusun lamuni na duniya IMF ta ce asusunta zai mayar da hankali akan manufofinsa, to amma duk da haka zai taimaka wa ƙasashen da sauyin yanayi ya shafa.
Kristalina Georgieva na mayar da martani ne akan sukar da sakataren baitul malin Amurka yi wa IMF na goyon bayan duk wasu batutuwa da suka shafi ɗumamar yanayi. Ms. Georgieva ta ce za a tattauna batun ɗumamar, wato damuwar ta Scott Bessent wadda ya nuna a kai. Kazalika babbar darakta ta buƙaci China da ta yi duk mai yiwuwa wajen magance matsalolinta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To ministan tsaron Pakistan ya shaida wa BBC cewa ƙasarsa ba za ta sassauta wa duk wani mataki da India ta ɗauka a kanta ba. Khawaja Asif ya yi gargaɗin cewa halin da ake ciki kan iya rincaɓewa, kuma sojojin ƙasar a shirye suke su tunkari duk wani abin da kan iya biyo baya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke ɗaukar wato matakan ramuwar gayya tsakaninsu, bayan ƙazamin harin da aka kai wa yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India da aka kashe mutum 26. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Bayan wani zazzafan jawabi yayin da shugabannin ƙasar Pakistan suka sanar da matakai masu tsauri akan ƙasar India, ministan tsaron ƙasar ya fito ƙarara da cewa dakatar da kwararar ruwan zuwa cikin ƙasarsa zai zama tamkar ayyana yaƙi ne. Minista Asif ya kuma ce zai zama abu mai muni ga ƙasar Pakistan da cewa mutane na buƙatar yarjejeniyoyi don ci gaba da rayuwa. Ya kuma ƙara da cewa Pakistan za ta tuntuɓi Bankin Duniya don ya shiga tsakani. A wani taron manema labarai, ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya bayyana cewa hakan ya ƙunshi korar jami'an diplomasiya da rufe sararin samaniyar Pakistan wa jiragen ƙasar Indiya.
हम भी उनका जो high commission Islamabad में है,
Ya ce mu ma za mu rage yawan jami'an diplomasiyar India da ke ofishin hulɗar jakadancin su a birnin Islamabad zuwa 30 don mayar da martani. Kuma a yau an yanke shawarar cewa za a rufe sararin samaniyar Pakistan wa jiragen saman ƙasar India, ba za a amince su bi ta kan sararin samaniyar Pakistan ba.
Airline जो है उनके लिए बंद की जा रही है।
Ya kuma ƙara da cewa Pakistan na yin nazari kan yarjejeniyoyi tsakanin ƙasashen biyu da suka hada da yarjejeniyar tsagaita wutar shekarar 1972 da ta shata ɓangarorin kan iyaka tsakanin India da Pakistan da ake takaddama a kai.
और there is no provision of unilateral suspension.
Ya ce babu wani hurumi na dakatarwa daga ɓangare ɗaya. Don haka wannan ƙasar mai yawan al'umma miliyan 240, duk wani mataki na ɓangare ɗaya ba abin da za a lamunta ba ne, kuma muddin aka samu wani yunkuri na haifar da cikas, to Pakistan na da 'yanci biyu. Ɗaya shine na ɗaukar duk wani matakin da ya dace, kana na biyu shine mu ma za mu ɗauki yarjejeniyoyin ƙasashen biyu da suka hada da yarjejeniyar Shimla da aka dakatar na wucin gadi.
Shimla समेत जो ट्रीटीज हैं।
Firaministan Indiya Narendra Modi ya lashe takobin farauto waɗanda ke da hannu a kai harin. Rundunar 'yan sandan ƙasar Indiya ta bayyana sunayen mutane ukun da take zargi, inda ta ce biyu daga ciki 'yan ƙasar Pakistan ne. Duka ƙasashen biyu dai, Pakistan da Indiya, na ikirarin mallakar duka yankin Kashmir, kuma sun shafe shekaru 2 suna gwabza yaƙi a kai. Abin da ka iya faruwa nan gaba shine ko shin wannan zai ƙara rikidewa zuwa gagarumin yaƙi.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, ƙungiyar ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta NIMET ta sanar da janye yajin aikin da ta fara jiya Laraba bayan wata ganawa da ta yi da ministan sufurin ƙasar. Yajin aikin da ma'aikatan suka kira akan rashin ingantaccen albashi ya haifar da cikas a filayen jiragen sama na cikin gida, inda fasinjoji da dama suka kasa yin balaguro. Comrade Hisham Ibrahim shine sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan gwamnatin tarayya, ciki har da ma'aikatan hukumar wato kula da yanayi ta NIMET, kuma ya yi wa Zahraddeen Lawal ƙarin bayani.
Eh, tabbas an tattauna matsaloli, jerin matsalolin da suka ja aka shiga wannan yajin aiki din, wadda matsaloli ne wadda shugabanci na ma'aikatan sun zo sun tarar da su mafi yawansu daga ciki, wadda har ga Allah sun yi ƙoƙarin samar da wa'yansu. Amma akwai abubuwan da muka lura yake ba mu tsoro, misali irin samar tabbatar da sabon ta albashi da aka yi mafi karanci da sabon shugaban ƙasa Malam Bola Ahmad Tinubu ya yi. 2019 an yi sabon albashi, mafi ƙarancin albashi na 30,000, wadda mu ma'aikatan nan ba mu ci gajiyansa ba sai bayan wata 45, wadda muke gudun aukuwan haka kare sake kasancewa. A wannan hali da muke ciki, a watan 8 da ya gabata, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu Ya kaddamar da mafi sabon albashi wanda har a zuwa yanzu hukumar kula da hasashen yanayi na ƙasar Najeriya ba su ga wannan abun ba a zahiri.
Shi mai minista ya shaida muku ko waɗannan alƙawura ya muku?
So shi minista ya duba jerin matsalolin ne gaba ɗaya, sai ya ga cewa lalle lalle wannan al'amari ne da ya kai a ji tausayinmu, kuma a matsayin shi na babba ya karɓi wannan matsaloli ɗin ga hannun shi, zai shiga tsakaninmu da shugaban ƙasa don samar da mafita. Kasancewan haka ɗin sai ya ga muka ga cewa lallai shi dattijo ne wadda muna kyautata zato gare shi zai kuma iya samar mana mafita, kuma zai taimaka wa su ma shugabannin wannan ma'aikata ɗin wurin iso a samar da mafita wa dukkanin jerin matsaloli kusan sama da guda takwas. So a taƙaice dai ya ba mu sati, ya nemi sati 2 ga hannunmu. Daga rana mai kamar yau ɗin nan za a sake zama, a sake a duba nasarori da ya samar a cikin wayannan sati 2 ɗin nan gaba insha Allah. So da wannan
Ina batun yajin aikin yake kawo yanzu da ku fara jiya?
To kawo yanzu dai ƙungiyoyin ma'aikata ɗin an yi nazari, an kuma amince in Allah da za a janye aiki ɗin, za a janye yajin aiki ɗin zuwa ranan da za a sake zama sati 2 daga yanzu, mu ga me aka samu, nasarorin da aka samu.
Kamar akwai wani alkawari da kuka yi ne a rubuce bayan tattaunawar da har kuka amince kuka jingine wannan yajin aiki zuwa nan da mako 2 ko kuwa?
Eh to, Malam Zaradin, wato babu wata alkawari ta rubuce a yanzu da muka yi da shi ministan sufurin jiragen sama, sai dai mun yadda da tattaunawa da aka yi da shi saboda dattijo ne, kuma muna kyautata zaton sati 2 da ya ɗiba mana za mu samu mafita daga matsalolinmu.
Amma baka ga wasu za su ce kamar ba ku kalli maslahar al'umma ba kuka shiga wannan yajin aiki tun jiya? Akwai mutanen da sun biya kuɗaɗen tikitin su za su yi balaguro, amma duk aka dakatar.
To, Malam Zaradin, ƙasa dai irin Najeriya mun riga mun sani, mun ga yadda malaman jami'o'i yadda suke fafatawa da shugabannin gwamnati. Dan jirgin sama wani al'amari ne wadda in ya riga ya shiga sarari to sai yadda a hali yayi, musamman in an samu matsala. Kuma yanayin sararin samaniya yana daga cikin abubuwa da suke tallaka hatsarurrukan jiragen sama a mafi yawan dalilan da yake samar da hatsari, irin su tsawa da walƙiya, ruwan sama, kankara da ire-iren waɗannan iska da take kaɗawa suna daga cikin abubuwa da suke kawo hatsarurruka a jiragen sama. Saboda haka wanda yake ba da ake amincewa da shi ya ba da waɗannan hasashe ɗin, lallai tabbas in ka lura ya kamata yana da kwaran natsuwa na tunani a tare da shi don ya ba da abin da ake nema saboda tsaron lafiya da kuma dukiyoyin al'umma.
Comrade Hisham Ibrahim, sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan gwamnatin tarayya ciki har da ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta ƙasar. To har yanzu dai muna Najeriya, inda a yau ne aka gudanar da taron koli kan tattalin arziki ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shattima, inda aka tattauna kan batutuwan da suka shafi tsaro da matakan tsugunar da makiyaya da dabbobinsu a wuri ɗaya a bisa tsarin kiwo irin na wato zamani. Taron, wanda ya samu halartar gwamnonin jihohi da dama da wasu mataimakan gwamnonin jihohin ƙasar, ya kuma tattauna akan yadda za a bunƙasa makarantun koyar da sana'o'i ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Majalisar Tattalin Arzikin ta Najeriya ta tattauna lamarin da ya shafi tsarin kiwon dabbobi a ƙasar da ta kai matsayar cewa ya zama wajibi a kawo ƙarshen tsohon tsarin da ake da shi na kiwon saki tare da rungumar na zamani wanda ƙasashen duniya da dama irin su Holland da Argentina suke amfani da shi, wanda kuma ya taimaka musu bunƙasa ɓangarorin noma da kiwo, kuma hakan ya sa suna sahun gaba a cikin ƙasashen da ke samar da nama da madara a duniya. Taron, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranta a farar shugaban Najeriya da ke Abuja, ya kai ga cimma wannan matsaya ne daga ƙarshe. An dai gudanar da zaman na Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya daidai lokacin da ake yawan samun karuwar hare-haren 'yan bindiga da tashe-tashen hankali a faɗin Najeriya, na baya-bayan nan a jihohin Kwara da Filato da ke tsakiyar ƙasar, inda ake zargin 'yan bindiga sun kashe mutane da dama. Kazalika an tattauna batutuwan da suka shafi kafa makarantun koyar da sana'o'i domin samar da ayyukan yi ga matasa a Najeriya. Ga ƙarin bayanin da gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya yi manema labarai.
To yanzu ana ƙoƙari ne a haɗa kai tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya saboda a tabbatar wa'annan makarantun sun bunƙasa domin a koya wa matasa sana'a daban-daban. Sana'an nan da za a koya matasa ba za a koya musu ne don ma kawai su su je su nemi aiki ba, a'a, sai ma su su koma Su zama su ne masu ɗaukan ma'aikata. In aka koya wa mutum aikin walda, kaga zai iya komawa yana aikin waldan shi har ya kwashi wa'yansu suna aikin walda. To wa'yannan su ne abubuwan da muka zauna. Wannan wani sabon tsari ne wanda su ministry na ilimi suka tsaro, wanda kuma wannan yana da kyau. Ba wani gwamna da bai karɓi wannan shawara ba, kuma abin ya yi kyau ƙwarai da gaske. Shine za a ɗauka a ci gaba a kuma ɗora a kai. Sai dai abin da aka nunar shine kowane gwamnati a jiha su tabbatar sun tsara wani kuɗi na musamman a budget ɗinsu na kowane shekara saboda wannan.
Akwai dai gwamnonin jihohi da suka halarci zaman taron, ciki har da kantomar riƙon ƙwarya na jihar Rivers, Vice Admiral Ibok Ete, da na Bayelsa Douye Diri, da kuma sauran manyan jami'an gwamnati.
Rahoton Zubairu Ahmad kenan. To da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya sauraron shirin tare da karanta labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je ƙasar Mali inda wasu shaidu ke cewa an harbe gwamman mutane kwanaki wato a kwanakin baya bayan kame da sojoji da mayaƙan da ke taimaka musu na Rasha suka yi a kasuwa, wato a wata kasuwa. Waɗanda suka tsallake rijiya da baya sun faɗa wa kafar yaɗa labaran ƙasar Faransa cewa ana zargin mutanen da haɗa kai wajen taimakawa ƙungiyoyi masu kaifin kishin Islama. Ga Umaima Sani Abdulmumin da fasarar rahoton Will Ross.
Ɗaya daga cikin shaidun ya ba da labarin yadda aka riƙa azabtar da shi a sansanin sojojin Mali a ƙoƙarin tatsar bayanai daga gare shi. Ya ce akwai mutane sama da 60 da wasu mutane fararen fata suka kwashe daga sansanin a gabansa domin kashe su. Kuma ana zargin fararen fata na yi wa mayaƙan Wagner na Rasha ne aiki. Akwai kuma wanda ya ba da labarin yadda aka riƙa ruwan harsasai, lamarin da ya kai ga ya samu munanan raunuka. Sai dai duk da cewa kusan ya tsallake rijiya da baya, a nan aka bar shi yashe na tsawon lokaci. Wata ƙungiya mai zaman kanta a yankin ta shaida cewa galibin mutanen da ke fuskantar irin wannan yanayi na azabtarwa Fulani ne makiyaya da ake zargi na da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci a yankunan Sahel. Ana dai yawaita zargin sojojin Mali da Rasha da cin zarafi da aikata keta kan ɗan adam a Mali.
Haka da Umaima Sani Abdulmumin da fasarar rahoton Will Ross. To gwamnatin Tanzania ta haramta shigo da kayayyakin noma daga ƙasashen Malawi da Afirka ta Kudu domin mai da martani akan abin da take gani a matsayin hana shigo da wasu kayayyakin da take fitarwa zuwa waɗannan ƙasashe. Ƙasar Afirka ta Kudun dai ta hana shigo da ayaba da masara na tsawon shekaru, yayin da a watan da ya gabata ne Malawi ta shigo da fulawa da kuma citta daga wato makwabciyarta. Ga rahoton Abdu Halilu.
Daga bakin tsakiyar daren yau, Tanzania ta haramta shigowa cikin ƙasarta da dukkan wasu kayayyakin albarkar noma daga ƙasar Malawi da kuma ƙasar Afirka ta Kudu. Wannan na nuna cewa ɗaukar wannan mataki rama wata rama da zai game da rage fitar da kayayyaki su ƙasashen gaba. Ƙasar Afirka ta Kudu haramta shigar da ayaba zuwa cikin ƙasar Tanzania. Ƙasar Malawi daga nata ɓangare a watan da ya gabata ne ta dakatar da fitar da fulawa da shinkafa da citta da ayaba da masara daga ƙasarta zuwa ƙasashe makwabta na arewacinta. Ministan noma na ƙasar ta Tanzania, Hussein Bashe, furta cewa Tanzania ta ɗauki wannan mataki ne don kariya ga harkokin kasuwanci. Ya ƙara cewa kasuwanci sai ta da yarjejeniyoyin da aka hannu da yaushe. Wannan sana cika yarjejeniyar na kasuwanci da kamfanoni a ƙasa wanda tun aka shekaru 4 da suka gabata. Ƙasar Afirka Kudu na fitar da kayan marmari da 'ya'yan itatuwa da dama kamar su tufa da inibi zuwa Tanzania. Kuma wannan kasuwanci an zaka da ya daskare. Malawi daga nata ɓangare ta dogara ne kacokam ga ƙasar Tanzania wajen samun taba da suga da kuma waken suya. Ministan noma na ƙasar ta Tanzania ya sanar da cewa babu wani ɗan ƙasar Tanzania ɗaya da zai mutu da yunwa sanadiyar rashin cin tufa ko kuma inibi Da ake noma daga ƙasar Afirka ta Kudu. Ya nanata cewa wannan mataki da aka ɗauka zai taimaka wa 'yan ƙasar ta Tanzania ya kuma ƙara kawo da martaba da mutuncinsu a idan ƙasashen da ke yankin. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To idan muka koma Najeriya, rundunar sojin sama ta ƙasar ce ta ɗauki alhakin haɗarin da ya auku a wani hari da dakaranta suka kai ta sama, wanda ya yi sanadin mutuwar mutum 15 bisa kuskure a ƙauyen Ɗangebe na yankin ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara a watan Janairun da ya gabata. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wata sanarwa da ta fito daga hedikwatar rundunar mayaƙan saman ta Najeriya ta ce babban hafsan mayaƙan sama na ƙasar, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, ya ziyarci wuraren da wancan haɗari ya auku, inda ya jajanta wa jama'a. Daga bisani kuma rundunar ta bayar da tallafi ga mutanen da harin da aka kaddamar bisa kuskure ya ritsa da su. Sanarwar ta ƙara da cewa an raba tallafin kuɗi ga iyalan mutanen da abin ya shafa, kuma aka sake gina ginin da aka lalata a lokacin harin na kuskure tare da gina wata sabuwar rijiyar burtsatse. Dangane da wannan batu kuma mun nemi jin ta bakin wani mutumin yankin.
Sunana Umar Ibrahim Gidan Goga, Maradun Local Government. Eh, hakikanin gaskiya lalle sojoji bayan sallah ɗin nan sun kira al'umman nan da abun nan ya faru da suwa, sun zagaya inda abun ya faru domin jajanta ma al'umma, domin ni ina tare da su har cikin makabartun da aka bizne mutanen nan. Sun samu shiga wurin kuma suka gabatar da ta'aziyya ga mai gari da sauran al'umma waɗanda suka samu kuma rauni, kuma suka gaggaishe su. Bayan haka ɗan lokaci kaɗan sun sake kiran mutane nan Gusau, inda suka je aka yi zama da suwa. Duk wanda yake da rauni sun ba shi ₦500,000, wanda kuma ya rasa ransa sun ba magadansa ₦1 miliyan. Bayan haka akwai mashinan da wayannan 'yan sa suka yi amfani da suwa, to su ma akwai wayanda na samu matsaloli, to kuma su kansu lalle sun yi alkawali cewa za su canza musu mashina, za su ba su sababbi. Bayan haka akwai shi kanshi masallacin da wannan bom ya rushe tare da rijiyar murtsatse, ita ma sun yi alkawali za su gina, don har sun tura ma an je an auna cewa za su gina wannan rijiyar murtsatse. Kuma shi kan shi masallacin sun ɗauki alkawari na tun ga kara cewa insha Allahu za su gyara shi kuma ba tare da ɓata lokaci.
Kamar mutum nawa aka taimaka mawa?
Eh, abin dama wanda ya faru da su, wayanda suka rasa rayukansu su 12 ne. Wayanda suka samu raunuka su kusan 11. To su ne wayannan bayan Allah da aka tallafa ma aka ba wannan tallafi.
Sai dai kuma wasu daga cikin iyalan mutanen da abin ya shafa sun ce ba fa tallafi suka nemi a bayar ba, a cewar Umar Ibrahim.
Don lokacin koken da muka kai, hakikanin gaskiya mu diya ce mun ka kai, cewa muna son a biya diya wayannan bayan Allah, saboda duk wanda ya dube yadda abun ya faru to ya san akwai kuskure. Jirgin nan ga dai karkara ga daji, barayin nan sun tafi, kuma a ce ya dawo karkara yana jefa mu al'umma bam. To gaskiyar lamari shi muka ga cewa wannan abun ya saba da kuskure, shi yasa muke son a biya mu diya al'umma mu waɗanda aka kashe da kuma waɗanda aka jakata.
To kun bi wani mataki game da hakan?
Eh, to gaskiya yanzu haka maganar da muke da kai muna kan bin matakai, domin yanzu haka muna shirye-shiryen ya za mu yi mu je Abuja mu ga Human Rights domin mu kai wannan saƙon zuwa gare ta, a yi san mana saƙon mu zuwa sama, duba da mu talakawa ne nan, duk inda za mu kai saƙon mu baya tasiri, domin a kwato haƙƙin waɗannan al'umma, a ba 'yan uwansu marayu da aka bari diyar su da kuma waɗanda aka jakata. Kuma ba dare ba rana sai mun ga cewa an biya wannan diyar, domin mu ba tallafi ba ne gaban mu, a biya diyar waɗannan al'umma da aka kashe.
A ranar 11 ga watan Janairun da ya gabata ne mayaƙan saman na Najeriya suka kai hari bisa kuskure a ƙauyen Ɗangebe na yankin ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara, makonni 2 bayan kai shigensa a jihar Sokoto a cikin watan Disamban bara, al'amuran da suka tayar da hankulan jama'a tare da neman a ɗau matakan da suka kamata don magance sake aukuwar hakan. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ta yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne ƙungiyar ECOWAS ko yawo ta cika shekara 50 da kafuwa. Wasu dai na ganin ƙungiyar ta taka rawar gani wajen tabbatar da zaman lafiya tare da bunƙasa harkar kasuwanci a yammacin Afirka.
Ni ina goyon bayan abubuwan da ƙungiyar ECOWAS take musamman na ƙoƙarin samar da haɗin kai a ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma ƙoƙarin da ta yi na cire tarnaƙi na tafiye-tafiye musamman. So wannan abu ne wanda nake ga yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin haɓaka kasuwanci.
Sai dai a shekarun baya-bayan nan ƙungiyar ta ECOWAS na fuskantar ƙalubale waɗanda suka hada da juyin mulkin sojoji a wasu ƙasashen yammacin Afirka da ɓallewar da wasu membobinta suka yi a baya-bayan nan. Shin waɗanne nasarori ne ƙungiyar ta samu a cikin shekaru 50 da kafuwa? Sannan waɗanne matsaloli ne take fuskanta? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako. To da fatan za ku turo mana da ra'ayoyinku a hanyoyin da aka saba, sannan kuma za ku kasance tare da mu da yammacin gobe Juma'a. Ta yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Ƙungiyar Leicester City ta tabbatar da cewar Jamie Vardy zai bar ta a ƙarshen kakan nan bayan shekara 13 suna tare. Ya koma ƙungiyar da ke King Power daga Fleetwood Town a 2012, ya ci ƙwallo 143 a Premier League da lashe babban kofin Ingila a 2016 wani abu kamar na almara. Tuni kuma Ruud van Nistelrooy ya ce bai sani ba ko zai ci gaba da horar da Leicester City bayan da ƙungiyar ta faɗi daga gasar Premier League a kakan nan. Leicester, wadda ta yi rashin nasara ɗaya mai ban haushi a Liverpool a King Power a ƙarshen mako, ta tabbata cewa za ta sake koma buga Championship a baɗi, wadda ta haɗa maki 8 daga kara 20 ƙarƙashin tsohon ɗan wasan Manchester United. Mai horar da Fulham Marco Silva ya ƙalubalanci 'yan wasansa da saka ƙwazo su samo gurbin buga gasar zakarun Turai ta baɗi. Ƙungiyar ta tuntuɓe a gida bayan da abokiyar hamayar ta Chelsea ta doke ta 2-1 ranar Lahadi. Fulham za ta je gidan Southampton ranar Asabar a Premier League bayan da take tataran teburi da tsaron maki ɗaya tsakani da Burma ta takwas. Kocin Newcastle United Eddie Howe ya koma kan aiki bayan jinya a asibiti. Mai shekara 47 ya kamu da limoniya a farkon watan nan wanda ya yi jinyar makonni, yanzu ya koma fagen fama. Mataimakin koci Jason Tindall da Graeme Jones ne suka ja ragama ƙungiyar lokacin da Howe ke jinya. Newcastle, wadda take ta biyar teburin Premier League, za ta fafata da Ipswich Town a St James's Park ranar Asabar. Aston Villa ta sanar cewa za ta fara da filinta na Villa Park domin yake cin 'yan kallo 50,000 daga arewacin filin. Ƙungiyar na fatan ƙara kujerun 'yan kallo daga 5,000 zuwa 12,000. Tun farko filin wasa na Villa Park na cin 'yan kallo sama da 42,000 ne. An kafa Aston Villa 1874, kenan tana da shekara sama da 150. A gasar ƙwallon tennis da ake ta tabar ta Madrid Open a Spaniya, Carlos Alcaraz ya haƙura da wasannin sakamakon raunin da ya ji a gasar Barcelona.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. To hukumar da ke sa ido akan makamashi ta duniya ta yi gargaɗi kan barazanar da fannin makamashin ke fuskanta gabanin taron da shugabanni da masu zuba jari za su gudanar a birnin London. Ƙungiyar ta ce akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin ceto duniya daga faɗawa cikin yanayi mai tsanani. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaban Hukumar Makamashi ta Duniya Fatih Birol ya ce yaƙe-yaƙen da ake gani a Turai da Gabas ta Tsakiya da tsananin zafi da ke ƙaruwa a duniya, haɗi da tsare-tsaren da Donald Trump da hare-haren da ake kaiwa wayoyin ƙarƙashin teku sun sake ta'azzara lamarin da duniya ke ciki. Mr. Birol ya faɗa BBC cewa muddin gwamnatoci sun shirya tabbatar da tsaron makamashi, to sai sun haɗa kai an yi aiki tare domin ceto duniya daga wannan barazana da ke daɗa tunkaro ta a kulle yaumi.
No countries today an energy island.
Babu wata ƙasar da a yau za ta ce ta wadata kanta da makamashi. Akwai taimakekeniya tsakanin ƙasashe, kuma suna dogaro da juna ta hanyoyi daban-daban. To, ina ganin mafita ga ƙalubalen samun makamashi shine haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe.
Ya ce sai dai kuma ana samun ƙaruwar gogayya tsakanin gwamnatocin wasu ƙasashe wajen samar da hanyoyin bunƙasa ko wadatuwar makamashin.
Unfortunately, the world is becoming a dangerous place.
Abin takaici, duniya na sake kasancewa cikin hatsari, rashin tabbas a shiyoyi na sake karuwa sosai ta fuskar tabbatar da tsaron makamashi da gujewa yanayi mai hatsarin gaske, musamman ta fannonin da kusan aka saba da su, irin su man fetur da iskar gas ga kalubalen albarkatun ƙasa, maimakon a haɗa kai an karkata wajen ƙalubalantar juna tsakanin ƙasashe.
Tare na kwanaki 2 na haɗin gwiwa ne da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer da shugabar hukumar gudanarwar Turai Ursula von der Leyen. Mr. Birol ya ce yana da kyakkyawan fata da ƙwarin gwiwar za a cimma muradai masu ƙarfi domin inganta fannin makamashi da tsaronsa.
Sannan ya yaba matakin gwamnatin Birtaniya na cewa ba za ta riƙa sayan makamashi mara gurɓata muhalli da ke da alaƙa da zargin bautarwa a China ba. Ya ce batu ne mai sarƙaƙiya kuma ƙalubale ga sauran gwamnatoci.
To a gaida Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoton. To idan kuka je shafinmu na bbchausa.com, a shafinmu na kai tsaye babban labarinmu shine Trump ya nuna rashin jin daɗi kan harin da Rasha wato ta kai wa Ukraine. Akwai kuma masu zanga-zangar adawa da mulkin Hamas na karuwa a zirin Gaza. Akwai me ya rage wa jam'iyyun adawa a Najeriya? Akwai kuma 'yan sanda sun kama matar da ake zargi da yi wa ɗan shekara 12 fyaɗe a Bauchi. Akwai daga bakin mai ita tare da Hannafi Rabilu ɗan Ibro. Matsalar 'yan daba na gawurta ne a wato arewacin Najeriya. To masu sauraro, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. A nan kuma za mu sallama da ku a madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta tsara shirin da Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ni Raliya Zubairu nake muku fatan asuba ta gari.